Akwai wanda suke ce manzo Allah da haske aka yi shi, da haske aka yi shi? Su waye aka yi su da haske? Eh, mala'ikun Allah. To yanzu ka ce an yi annabi da haske, ina ka mai da shi? Ka mai da shi cikin mala'iku. In ka mai da shi cikin mala'iku, ka ɗaukaka shi ne ko ka kaskanta shi? Ka kaskanta shi, saboda yana sama da mala'iku, ko ba haka ba ne? To ashe mu da muka tsaya akan an yi ma'aikin Allah daga ƙasa kamar yadda daga nan ya faro ta wajen Annabi Adam, kullukum min Adam wa Adam min turab, dukkan ku daga Adam kuke, kuma Adam daga ina yake? Daga turbaya. Allah ya ce min haka khalaqnakum, daga ƙasa muka yi ku, wa fiha nu'idukum, kuma cikin ƙasa za mu mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ƙasa wata rana za mu fitar da ku. Yanzu manzon Allah manzila nawa ya taka a cikin manzila uku da Allah ya lissafa? Manzila nawa ya taka? Eh, biyu. A ya taka na uku. Manzila nawa yanzu ya taka? Mu manzila nawa muka taka? Labudda fa, labudda za a taka na biyu. A ba haka ba ne? Akwai wanda zai zauna nan ba zai mutu ba. Kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
To, kullu nafsin za'iqatul maut, ko akwai kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
ثم كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Thumma tuwaffawna. Yau sai ka gyara, a koma baya, go back.
ونبلوكم كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Aha. Bishar. Aha. Barakallahu fika. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai ko sai ta ɗanɗani mutuwa. Da ka mutu, da ku mutu, da mu mutu, da su mutu, wata rana ba kowa. Jama'a, haka ne ko ba ka
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
ba? Allah ya ce kullu man alaiha fan, duk abin da yake kan ƙasa zai kare. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Ubangiji ta'ala shi kadai zai rage ko inna nahanu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Wato duk mu za mu gaje ƙasa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Wani waje kullu nafsin za'iqatul maut thumma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah ko faman zuhziha 'anil nari.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Kaga Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk yana kawo mana ayoyin da ba za a rayuwa bayan ƙasa dindindin ba. Allah, kowa sai ya koma zuwa ga Allah. Mahama dalal lailu la budda min tulu'il fajr, mahama dalal haya la budda an tasira ila al-qabri. Duk inda rai ta kai da tsawo, ko mun shekaru, kai ta shekarun, kai ta shekarun, wallahi wata rana zaka koma rayu. A ina annabi Nuhu? Akwai mai shekaru irin na Nuhu? Eh, wa'azin da ya ma sai ne shekara dubu babu hamsin. To zallan wa'azi ne ya yi shekara dubu babu hamsin, ka ce ya yi 40 an ba shi annabta, ya yi dubu babu nawa? Babu goma. Yanzu ka gwada mun ɗan shekara 150 yana mafoti a titin nan, show me.
Na.
Akwai shi? Ya zama kawa. Ina ma in ya kai 100 ma har iya magana, yanzu har alfahari ake yi da shi.
Har hira a gidan rediyo.
Yana bin sa gida ana shekara kwana da shi, yana ai da mun yi kaza.
Ai da mun yi kaza, ko ba haka ba ne ba? To ashe yanzu da dawo da Nuhu, masu shekara kwana da shi ai ba za su girgu ba, ko ba haka ba ne ba? To kowa zai koma zuwa ga Allah. Jama'a, jama'a, muna lura da wannan, kowa zai koma zuwa ga Allah. Zaka abin da ya jawo mana muke tabbatar wa mutane babu wanda zai rayu a nan bayan ƙasa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annabin Allah ne, kuma da ƙasa aka yi shi. Don mun ɗauko magana minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka yi ku, cikin ƙasa za mu maida ku, kuma daga ƙasan nan gaba za mu fidda ku. Muka ce manzon Allah ya taka manzila biyu, an yi shi daga ƙasa ya koma cikin ƙasa, mu kuma an yi mu daga ƙasa ba mu koma ina ba, cikin ƙasa ba, amma muna nan, muna nan, za mu yi mene? Za mu koma. Sannan za a zo a fitar da mu ga baki ɗaya daga ina? Daga cikin ƙasa. Ina fata muna lura, saboda idan an zo fitar mu a cikin ƙasa, manzo Allah cewa shine wanda zai fara, ƙasa za ta fara tsage masa ya fito, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito. Sai ka ce yanzu ya fito yana yawo, kaga ba za mu yarda da kai ba. Kaga wannan karatu ne na sirkulle, ba karatu ne na annabi ba. Ina fata muna lura. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka manzila guda biyu, yanzu saura na uku shine wanda za a fita daga cikin rami, wanda kuma dukkan wannan lokaci na fita, wannan busa biyu za a yi, kuma kowa in an yi busa wanda ya rage zai koma zuwa ga Allah. Kafin an yi busa na biyu kowa kuma sai ya fito. Shine Allah ya ce wani fika fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufika fihi ukhra fa izahum qiyamun yanzurun. Za a yi busan farko jama'a, kowa zai mutu wanda ya rage. Sannan in duka an mutu, sai Allah ya sa a sake busa na biyu, sai kowa ya fito daga cikin kaburbura. Za ga mutane suna fita ka annahu jaradun muntashir, fari masu watsuwa kaza ta fita kawai. Kowace rai ba za ta yi mistake ta je ta shiga jikin da ba ita ba. Ina fata muna lura, banda Allah ba wanda zai iya wannan. Duk wanda yake zai zama Allah, ƙarya yake. In ba Allah ba, wallahi ba mai iyawa. Ba wanda ran wani yake hannunsa sai wa? Sai Allah ta'ala. Yanzu iya masallacin nan, yanzu duk wanda aka kira shi aka ce shi Allah ne, wallahi bai san damuwar mu ba.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Shukuran ala rama. Ka gani ko? Inna ma ilahukum allazi la ilaha illa huwa, iyakan Allah ku shine wanda babu wani Allah sai shi. To bari ka ji aikin sa, wasi'a kullu shay'in ilma, ba ilimin da ya zamanto ya iya buya wa Allah ta'ala. Allahu an zalika uluwan kabira. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, ya san abin da ke cikin sammai bakwai da abin da ke cikin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakani, duka Allah ya sani. Akwai wanda ya sai zama Allah? To shi yasa sai muka riki Allah shi kaɗansa. To daga cikin ƙasa aka yi mu, daga ƙasa da abunan, daga ƙasa aka yi mu, ƙasa za a maida mu, kuma daga ƙasa za a fidda mu lokaci na gaba. Ina fata muna lura. Sai muka ce su mala'iku an yi su da haske, su kuma annabawan Allah da mutane gaba ɗaya gama gari mun zo ne daga tsatsan Annabi Adam ko alaihi salatu wassalam. Shi kuma Adam huwa min turab, Allah ya shi ne daga ina? Daga turbaya. To muna magana ne akan wane ne ya fi bata sama da wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba. Ya jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yayi a rayuwar duniyar har ya koma ga Allah, bai taba kiran wani wanda ba Allah ba, bai taba karantar da a kira wani wanda ba Allah ba. Lokacin da ya goyi Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas me yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yake masa Abdullahi dan Abbas? Me yake masa? Yaya ne ko kani ko da ko mene? Me yake masa Abdullahi dan Abbas? Kanin wane ne? Kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Abbas me yake wa manzon Allah? Babba ne ko? Don haka ya to ya zama Abdullahi dan Abbas kanin manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, ya gulam, inni muallimuka kalimatin, ni zan ilmantar da kai wasu kalmomi, ihfazillaha yahfazuka, ka kiyaye Allah, Allah ka. In na zo handset na nuka ce Allah taimake ni da handset, ba taimake min, in na ce ka taimake ni da handset, na yi shirka? Jama'a, na yi shirka? Na zo ce taimake ni da ₦10, sai ka ce ba kun ce ba neman taimakon kowa sai Allah ba? Ce Allah ya baka ₦10. A hakan ma sai Allah ya yarda ka ban 10. Ba haka ba ne ba? Saboda yanzu za mu gama tsarawa da kai, gobe za ka bani 10,000, sai in fara zaga masallatai ana da lafiya na addu'a, wani ya ce ne ban 10,000. Me nake nufi?
Allah ya sa ya bani, ko haka ba ne? Idan Allah bai sa tallafinsa ba, sai na zo an ciro 10 an tisa an gama samu maya baki sa eh a mayar a ce akwai uzuri, ba za a baka ba. Saboda waye bai yarda a bani ba? Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku yarda ba sai Allah ubangijin talikai ya yarda, sai Allah ya so kafin ku so. Ina fata muna lura. Duk alfaharin da dan gidan taimaki na gobe, wallahi ba zan iya taimakon shi ba illa bi mashi'atillahi subhanahu wa ta'ala, sai da mashi'ar Allah kafin taimake. Jama'a, muna lura da wannan don.